Kai, gaskiya tun da nake a rayuwata ban taɓa jin farin ciki wanda na ji daɗin shi irin wannan ba, saboda ba mu taɓa yin bikin namiji a gidanmu ba. Shine na farko kuma shine babban yayanmu da.
Salamu alaikum baba, ina wuni? An wuni lahiya? Ya hidima, ya taro? To baba, gashi mun iske ana ta hidima, wani irin farin ciki kuke ji a wannan rana?
Farin ciki na daɗi, Allah sa alheri.
Gaskiya ina nuna farin ciki sosai ƙwarai da gaske, musamman ma a lokacin da aka je ɗaura aure, ana ɗaga ni, ana man hoto, ana eh, ya aka yi ne kura kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci, wannan tasha taku mai albarka UG Channel TV takan kawo maku abubuwa iri daban-daban yau da gobe, yau da gobe. To yau ma ga mu a gidan su Malam Ibrahim Umar a shagalin bikin Malam Ibrahim Umar da amaryarsa Malama Zainab Yusha'u. Don haka ku biyo mu ku ga yadda wannan biki, ƙayataccen biki ya kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau bikin masoya Ibrahim Umar Muhammad, shi da Zainabu muna taya murna, sun yi auren su, auren sunna.
Bikin masoya Ibrahim Umar Muhammad.
Mun yi murna.
Shi da Zainabu muna taya murna, sun yi auren su, auren sunna.
Mai cikar isa, ya Allahu ka tsarke zuciyata. Zan yi baiti na aure, sunnar shugaban halitta. Ran bisa idan nai ya faranto ran maza da mata. Masu aure da masu da niyyar kaiwa ga cin auren sunna.
Bikin masoya Ibrahim Umar Muhammad.
Mun yi murna.
Shi da Zainabu muna taya murna, sun yi auren su, auren sunna.
Rabbi yo salati gun baban Fatima Batula. Mai cikar nubuwa kaka gun Zainab Al'aqila. Sadiyan gida ne zulkurba sansu ne fitilla. Su ma'aiki ya bar mana Ƙur'ani da sansu shi ne sunna.
To jama'a, saurara jama'a. Za a daura auren Malam Ibrahim. Ibrahim Umar. Da Zainab. Bisa sadakinsu ₦100,000, ya biya lakadan ba ajalan ba. Ya biya lakadan ba ajalan ba, ₦100,000 jama'a. Ai salati 11 gaisuwa ga Annabi.
Ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masu kallon mu za su so su san, su ji sunanki.
Insha Allah, ni sunana Sa'adatu Abubakar.
To Malama Sa'adatu Abubakar, ga mu yau Allah ya kawo mu wannan rana mai tarin albarka na bikin Malam Ibrahim Umar, sana kuma ba mu san me dangantaka ki tsakaninki da shi ba.
To Ibrahim Umar ɗana ne, Allah shi mashi.
To masha Allah, to wane irin farin ciki zaki gwada a wannan rana sakamakon Allah ta'ala ya kawo mu wannan rana mai tarin albarka da kuma farin ciki?
Na yi farin ciki da kawo mu wannan rana. Ina kuma murna, ina godiya. Allah ta'ala ya ba su zaman lahiya. Allah kuma ya sa aljanna ce makomanmu mu duka, alhamdulillah.
Ni da kaji guda fita tamar su ce ta ango. E tambarin kalangu na fada aiki sai agogo.
Assalamu alaikum. Ni ne ma matsayin mahaifinsa, sannan kuma duk abubuwan da ake na a zo a gani, insha Allah an riga an yi su cikin sauƙi. Ana fatan kuma alheri insha Allah. Kuma muna farin cikin yin wannan bukukuwa da ake ta yi da fatan alheri, sannan kuma Allah ba da ikon tafi da wannan hidima a ƙare ta, kuma a samu damar da za a tafi da wannan amarya cikin taimako.
To wane Irin farin ciki kake ɗauke da shi sakamakon ka na mahaifin wannan ango a wannan rana?
A gaskiya farin cikin nawa ya wuce ma mai abin nan wallahi, saboda abubuwan wanda ba a taɓa iri na shi shine farko a zahiri saboda Allah. Amma kuma gashi ai abin nan cikin daɗin rai, kowa na murna, sannan kuma an ga abubuwan da mutum bai ma taɓa gani ba. Alhali mutane ga su nan ko ta ina, wanda kai baka san ma su ba, sai dai dalilin wannan abun ya zama an haɗu da su. Fatan da muke, Ubangiji Allah sa inda aka kaddamar da wannan abun kuma aka kai ƙarshe irin wannan an ɗaura. Fatan da muke, Allah Ubangiji ya ba su lafiya da zama lafiya. Tafiye tafiye za a yi kuma Ubangiji Allah sa a sauka lafiya cikin taimakon Allah.
Salamu alaikum baba, ina wuni? An wuni lahiya, ya hidima, ya taro? To baba, gashi mun iske ana ta hidima, wani irin farin ciki kuke ji a wannan rana?
Farin ciki na daɗi, Allah sa Allah sa rabo ce, Allah sa an dace.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ba da sa'a.
To baba, ke mahaifiya ce ko kaka ga shi wannan angon?
Wa kaka ce.
To masha Allah, masha Allah. To masha Allah. To kishi aka yi muku kenan baba?
A tambaye shi baba aka sa sunan baba na, ba ni kishi.
To masha Allah. To wace nasiha za ku yi ma ango da amarya, baba?
Allah sa dace, ai a zanna lahiya. Kuma Allah sa alheri.
Mani zaɓa ɗalibata. Duk farin cikin ka ya zamo ya lashe zuciyarta.
Malama Zainab Umar Adam, wani irin farin ciki kike ɗauke da shi a wannan rana sakamakon wannan ƙayataccen biki da ake gabatarwa, 'yan uwa da dangi da abokan arziki kowa na ta murna a wannan rana?
Ka aini gaskiya a yau misalta ma irin farin cikin da nake ciki ma ni gaskiya ban iyawa, saboda yau babban rana ce gare ni, saboda shi wannan ango da ake hidimar shi a yau, daga shi sai ni, kuma mun yi rayuwa mai kyau da shi. Alhamdulillahi, Baba Ibrahim mun rayu da shi cikin rayuwa mai kyau, yana da haƙuri. Na yi mashi abubuwa a rayuwa, amma muna zaman lahiya da shi. Kuma yanzu gashi ana ɗaura auren nan, mu ba mu ma gan shi ba, sai dai mun gode ma Allah, ga abokan shi nan, ga 'yan uwa nan da abokan arziki, alhamdulillah.
Abin da za ya jure duka ci gaba ne ya Zainab, ci gaban ki ne in kin auna.
Kai wace irin farin ciki da murna kake yi?
Gaskiya ina nuna farin ciki sosai ƙwarai da gaske, musamman ma a lokacin da aka je ɗaura aure ana ɗaga ni ana man hoto ana eh ya aka yi ne kura kai.
Sai ka ce man to kai kama wakilci ango sakamakon angon bayan, to ina angon kai kuma aka yi ma abin da ake yi ma ango?
Wallahi ko to ai shi angon yayi nisa ne, to shine na replacing ɗin shi na zauna a matsayin gayan da suna.
Yaya suna baya wannan duniya ko yana wata duniya?
A yana wata ƙasa ne, shi yana can zaune.
To me yake yi a ƙasar?
Can yana karatu.
To masha Allah, to wani irin kira gare ka ga sauran 'yan dangane da su ma irin wannan rana tasu wadda za ta zo nan gaba?
Eh, gaskiya kira na ga duk wanda ya kasance cikin ahalin nan shine ya dage ya kasance shi ma ya yi alfahari da wannan rana kafin tashi ta zo, shi ma ya san me zai riska.
Allah ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu za su so su ji sunan malamar da muke tare da ita.
To insha Allahu sunana Aina Umar Adam, kuma ni ce kanwa ango.
To malama Aina Umar Adam, wani irin farin ciki kike ɗauke da shi a wannan rana sakamakon wannan shagulgula da ake ta gabatarwa na bikin Malam Ibrahim Umar?
A gaskiya farin ciki alhamdulillah, muna farin ciki iya farin ciki mara misaltuwa. Allah ya sa alkhairi kuma Allah ya ba da zaman lahiya. Insha Allah kiran da zan yi a cikin 'yan uwa da abokan arziki, idan hidima ta zo Allah ya sanya a yi ta lafiya kuma a gama lafiya. Muna fatan alkhairi ga ango da amarya.
To masha Allah, sai ki ban kwana da masu kallo.
To masu kallo da sauraron mu, sai mu ce sai an jima ku, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi ya mai da kowa gidansa lafiya.
To mun Malam Shamsu Muhammad, wace irin alaƙa ke tsakaninka da shi wannan ango wanda ake gabatar da bikin shi yau da kuma shagulgulan da ake ta yi, shin wace irin alaƙa ce gare ka da shi?
To, alaƙar da ke tsakaninmu da ango wanda muke ta hidimar bikin shi da shagulgula na abunan ɗinmu da shi, ta wani ɓangaren alaƙoƙi ne da yawa. Na farko aboki ne, na biyu ɗan uwa ne, na uku kuma wani ɓangaren muna iya cewa malami ne. Saboda haka abubuwan ne suka taru ga baki ɗaya, suka cakuɗe, suka ba da murna ga baki ɗaya kawai.
To a gurguje Malam Shamsu, sakamakon al'umma na jiran mu da yawa. Ki kake ɗauke da shi a wannan biki da ake gabatarwa?
To muna farin ciki sosai sosai sosai, saboda ko ba komi Malam Ibrahim mun yi tarayya da shi ta farin ciki, mun zanna shago masana'anta guda, mun kwana tare, mun tashi tare, an yi haɗu tashi tare lokaci guda. Yanzu kuma Allah subhanahu wataala ya azarta shi da hita waje karatu, ga shi yau muna ɗaura aure. Saboda haka muna taya shi farin ciki sosai, muna fatan Allah ta'ala ya ba su zaman lahiya, Allah subhanahu wataala kuma ya ba su zuri'a ɗayyiba.
To alaƙar da ke tsakanina da ango Awalan ta ce alaƙa tsakanin yaya ƙane da yaya ta fuskacin abin da ya shafi karatu. Shi Malam Ibrahim malamina ne, sana kuma suna gaba da mu a karatu, duk da dai a wasu makarantu ɗin mun ɗan yi a aji ɗaya wannan. Sana ita kuma amarya ɗin ta kasance ɗaya daga cikin ɗaliban makarantarmu da muke nan Tahrikul Islam. In aka ce basira ko wannan hazaƙa na mutum, to ba za ka iya iyakance ta ba, amma mu a iya abin da muka gani, to tabbas cewa Malam Ibrahim yana da basira da hazaƙar da kowane ɗan adam ya zanna da shi yana so ya sami irin kwatankwacin irin wannan tashi domin ya zamto cewa ya kai ga inda ya dace a ce ya kai. Sana kuma abin da ya shafi na karatunsa da mai da hankali, to tabbas in baka ce ya ci 100 ba, to ba zai gaza ma 99.9 ba.
Wane irin farin ciki kake ɗauke da shi sakamakon Allah ya kawo mai wannan rana mai tarin tarihi da albarka ta ɗaura auren shi?
Masha Allah, farin ciki ta yaya zan iya misalta wannan farin ciki wanda Allah subhanahu wataala ya gwada mana wannan rana ta auren wannan babban bawan Allah kuma babban aboki namu Malam Ibrahim Umar. Ai kawai sai dai mu fatan tare da addu'a Allah subhanahu wataala ya sa alkhairi ya kuma ba su zaman lafiya.
Wane irin farin ciki kake tare da shi a sakamakon ɗaura auren wannan ƙane naku?
Ina jin daɗi ƙwarai, ƙwarai gaske wallahi, ƙwarai. Mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana muka ga ɗaurin auren Ibrahim. Eh, mun gode, mun gode ma Allah ƙwarai.
Alaƙata da shi ƙanina ne, da ni da shi iyayenmu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To Malam Ashiru, to wane irin farin ciki kake ɗauke da shi sakamakon wannan rana da Allah ta'ala ya kawo mu?
Ai baya iya bayyanuwa duka, sai dai in ce Allah saka da alheri, Allah ta'ala ya tabbatar da alheri, ya sanya ma'auren albarka.
Sokar manzo Ummul Hasan, ruhi kuma zuciyar madadi. Ni ne ita Fatima ce, ni wannan furci na annabi ne. Shi ya sa bai bugun Zahara wani sun ka kashe shiriyar kubra. Qur'an na san sa ta sakara domin sun doki annabi ne.
Za mu tattauna da amaryar Malam Ibrahim. Za mu tattauna da ita domin za ta yi mana bayani wani irin farin ciki take a wannan rana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam.
Amarya, za ki mana bayani cewa wai wani irin godiya kike yi ga Allah?
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna min wannan rana. Alhamdulillah. To, ban san ta ya zan misalta irin farin cikin da nake yi ba. Sai dai in gode ma Allah, alhamdulillah.
Allah barakatuh. Da farko za mu so mu ji sunan ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ni ce Aisha Umar, yaya ango. Muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana.
Masha Allah, a matsayinki na yayar ango, wataƙila kin san wani abu kaɗan na daga cikin tarihin rayuwar shi wannan angon, to masu kallon mu za su so ki ɗan basu.
Eh, to gaskiya na ko san abubuwa da yawa ma, saboda shi dai wannan ango ƙaninmu ne, kuma muna jin daɗin rayuwa da shi sosai 100%. Akwai haƙuri sosai, kuma haƙurin ma shi ne ya ɗaukaka shi har Allah ya kai shi wannan wuri inda yake yanzu. Don haka kuma muna jin daɗi, mun kuma gode ma Allah da ya kawo mu ranar wannan lokaci. Muna da rai da lafiya.
Masha Allah, to kasantuwar mun ga ana ta hidima, to kuma sai mu dai mun ga amarya amma ba mu ga ango ba. Shin ko ina wannan angon yake?
To shi wannan ango ya te karatu, yana Iraki.
Masha Allah, kenan yanzu ita amaryarsa sai ya dawo ne koko a za a kai mai ita can ne?
A in aka gama biki kuma insha Allahu za a kai mai ita.
Masha Allah, wace nasiha za ki tura zuwa ga ango tunda baya nan, na san cewa wannan saƙon zai je gare sa, wace nasiha za ki masa?
To abin da zan ce mashi, na dai san shi dai yana da haƙuri, amma dai duk da haka su mata ka san al'amarinmu sai a hankali, sai an ƙara haƙurin. Abin da kawai zan ce mai kenan, kuma girma ya haushi shi ma daɗa, sai dai a yi ta haƙurin.
Masha Allah, to kasantuwar ita ma amarya na san kila za ta ga wannan bidiyon. To ita ma me za ki ce gare ta?
To ita ma sai in ƙara bata cewa na dai san ita ma masha Allahu ine mata kyakkyawan zato, duk da ita ba sanin ta ne ba, ban zanna da ita ba, amma dai ita ma na san ta dai da kyawawan ɗabi'u. Insha Allahu ine masu fatan alkhairi, Allah ya zauna da su lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko za mu so mu ji sunanki.
Wa alaikum salam, sunana Amina Umar.
Na'am Malama Amina, ke wace ce ga shi wannan angon?
Ni kanwa ce ga Malam Ibrahim.
To masha Allah, wani irin farin ciki kike ji a wannan rana?
Kai gaskiya tun da nake a rayuwata ban taɓa jin farin ciki wanda na ji daɗin shi irin wannan ba, saboda ba mu taɓa yin bikin namiji a gidanmu ba. Shine na farko kuma shine babban yayanmu, don haka muna farin ciki muna alfahari.
Kai masha Allah, lallai kina cikin farin ciki duba ga yadda na gama ke kanki bakin naki ya ƙi rufuwa. To amma kamar yanzu kin ce wannan biki ne na farko. Shin wace nasiha zaki ma sauran ƙannan wannan angon su ma kansu fito su dage su yi aure?
Gaskiya nasiha? To ai ni ban san me zan ce wasu ba, kawai dai Allah ya kawo lokaci.
To masha Allah, ilahi mun gode sosai. Ya sunanki?
Zakiya.
Wani farin ciki kike ji?
Wani farin ciki da bikin kawu.
Eh?
Ina farin ciki da bikin kawu.
To da wa kike gaida?
Duka.
To masha Allah, sun gode, Allah saka alkhairi, sai ke tafi. Da wa kike ma barka a wannan bikin?
Abokanan ango.
Da wa kuma?
Da ƴan uwan shi.
Da wa kuma?
Da ƴan uwan amarya.
Da wa kuma?
Su kenan.
Masha Allah, sun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wace gaisuwa zaki miƙa zuwa ga ango?
Ina gaida shi.
Sai kuma me? To amarya fa me zaki ce gare ta?
Zan ce gare ta.
Ba komi.
Allah ba da zaman lahiya.
Yawwa, eh kika ce?
Allah ba da zaman lahiya.
To amin ilahi amin, mun gode.
Amin alaikum salam.
Da farko za mu so mu ji sunanki.
Sunana Sahura.
Malama Sahura, daga ina kika zo wannan biki?
Daga Kazomawa.
Daga ina?
Daga Kazomawa.
To masha Allah, shin gayyato ki aka koko ke kika yi niyya kika zo da?
A'a, gayyato ni aka yi dai.
To kina daga cikin ƴan uwan ango ko amarya?
Ina daga cikin ƴan uwan ango.
To masha Allah, ya kuke ke da wannan ango?
Ya muke ni da wannan ango? Dan wannan ango yayana ne.
Bi ma'ana ki ce kila da mamansu ko da babansu da kaza da kaza kaza da kin gane shine muke tambaya.
To da innar shi da babana suke ciki ɗaya, suke yan.
Masha Allah, to wani farin ciki kike ji a wannan
Farin ciki Allah ya kawo mu wannan biki lahiya. Allah ba da zaman lahiya. Allah ba da zaman lahiya.
Amin ya Allah, mun gode sosai, Allah ya saka alkhairi. Wani farin ciki kike ji a wannan rana? To masha Allah, masu kallo kamar yadda kuke gani, saboda tsabar farin ciki ma ta kasa magana, dariya kawai take yi. Insha Allah. Ya sunanki? Eh?
Na sunanki Khadija.
A wannan cinye ma yaƙin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ni dai sunana Najashi Abdulhadi.
Na'am malami ne ya kawo ka wannan wurin haka?
Na zo ne wajen nan domin taya ɗan uwana, abokina, amini na kuma murnar samun karuwa da ya ta ɗaurin aure. Shine abin da ya kawo mu nan wajen majalisin bikin shi.
Masha Allah, masha Allah. Wani irin farin ciki kake ji a wannan rana?
To ai farin ciki bai misaltuwa, saboda ko ba komai yanzu idan ka kalli fuskokinmu ka san cewa muna cikin farin ciki. Kuma wajen da ka zo ka iske ana kiɗe-kiɗe da wake-wake, kai ka san ba kuka ake ba, ka san ba bakin ciki ya tara wannan abun ba. To don haka murna muke lallai kan muna jin daɗi. Allah ta'ala ya kai abokinmu wannan babban matsayi na samun iyali.
Muna taya shi murna, muna taya shi farin ciki. Allah ta'ala ya ba shi ikon riƙewa, Allah ta'ala ya ba su zaman lahiya.
To masu kallon mu za su so su ji wani abu da ka sani na daga rayuwar shi wannan angon.
To, cikin abubuwan da na sani na Malam Ibrahim Umar, yana da ɗabi'u da ake ce ma ɗabi'a Mahmuda, ɗabi'u ababen yabo. Babu wanda zai yi mu'amala da shi ya ce a kai bai ji daɗin mu'amala da shi ba. Shi mutum ne wanda Allah ta'ala ya bashi haƙuri, ya bashi kunya, ya bashi ababe masu yawa waɗanda dukkan mutum yakan so ya zamo yana da wannan ɗabi'un. Gaskiya yana da ɗabi'u masu kyau, insha Allah. Ɗabi'un shi kawai a taƙaice na Balarabe, ɗabi'un shi mumtaz ne, bi ma'ana your excellence.
Assalamu alaikum warahmatullah, masu kallon mu za su so su ji sunanka.
To, sunana Ismail Ashiru.
Ah, Malam Ismail, menene ake yi wannan wurin haka?
Wannan wuri taro ne na majalisi na babana, ƙanin mamata kenan, Malam Ibrahim Umar, domin nuna farin ciki da murna da auren da aka ɗaura nashi a jiya.
Masha Allah, kenan kana daga cikin 'yan uwan ango.
Ƙwarai da gaske, ɗansa ne ni.
To masha Allah, wani irin farin ciki kake ji a wannan rana?
Haba, ai farin cikin baya misaltuwa ko kaɗan. Sai dai in ce Allah Ubangiji ba su zaman lafiya.
Kana ɗaya daga cikin aminai ko 'yan uwa ko abokai ko maƙwabta na shi Malam Ibrahim?
Gaskiya ne, to duka kusan waɗannan ɓangarori da ka faɗo kusan duk na haɗa su. Farko dai ƙanina ne, kuma ya taɓa zama ɗalibina, yanzu kuma malamina ne, sana kuma abokin gudanar da makaranta Islamiyya Tahrikul Islam, duk da baya a ƙasa yanzu haka, tare da shi ake gudanar da ita.
Masha Allah, dangane da zamantakewa da kuka yi na rayuwa da shi Malam Ibrahim, shin me kuka sani dangane da rayuwarsa?
To gaskiya Malam Ibrahim abin alfahari ne ga duk wanda ya san shi. Kamar ni na ce ƙanina ne, kuma ɗalibina, kuma yanzu malamina, abokin gudanar da makaranta. To kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin nan, to Malam Ibrahim abin alfahari na ne. Saboda haka a dunƙule Malam Ibrahim, sai dai in yi amfani da wannan damai in ce ma ita amarya da Allah ya haɗa shi da ita, to ina taya ki murna. Kin yi dace da miji abokin zama daga duniya, yanda soyayya ta haɗa a duniya, to daga duniya kuma mutuka raba muke fata, sana aljanna ta ƙara haɗawa. Saboda haka a dunƙule Malam Ibrahim Umar, wadda ta same shi a matsayin miji, to ita ma ta dace miji, kamar yadda mu da muka same shi a matsayin ƙani, ƙani, ɗalibi, malami muke alfahari. To ina mata albishirin cewa ita ma za ta alfahari.
Masha Allah, wani saƙo za ku isar ga sauran matasa akan su za su zo su mai da hankali su shiga wannan mataki?
Gaskiya ne, to ina iya cewa su ɗauko Malam Ibrahim Umar daga sadda yake ƙaramin yaro zuwa yanzu, sai su kwaikwayi abin da suke iya kwaikwayo daga gare shi. Abin da nake nufi, saƙona ga matasa shine su ɓata lokacinsu wajen neman ilimi da ake ce ma na boko da na addini, da kuma kamanta aiki da shi. Saboda haka abin da nake nufi, saboda haka muka ga Malam Ibrahim Umar tun tasowarsa ma'abocin neman ilimi ne na boko da na addini, kuma sai zama daidai gwargwado yana kamanta aikatawa, wanda wannan ya sanya ya zama abin alfaharin duk wanda ya san shi. Haka ina kira ga matasa su kwaikwaye shi a irin wannan ɓangare ɗin. Sannan kuma kada a yi amfani da lokaci na matasantaka ya zama an ɓata shi a wajen abubuwa na bukukuwan sharholiyar duniya kaɗai. Saboda mafi yawan matasanmu yanzu sukan shagaltu da kuzarin matasantaka su ta yin abubuwan da fa'idar shi a duniya ne kaɗai, ba tare da an gwama da ita lahira ɗin ba. To ina kira gare su ya zama sun yi amfani da matasantaka su wajen duka biyun. A nemi duniya ba laifi ba ne, kuma a ɗan yi nishaɗi ba laifi da wani, amma lahiran ma ka manta da ita saboda ita ce makoma ta ƙarshe. Insha Allah.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ranar mata ta duniya, ranar haifar sayyida. Wasan zara ubanci buɗe